Tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Flying Eagles. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Flying Eagles cikakkiyar 'yar garin Zaria ce. Wannan ƙungiya an kafa ta ne a shekara ta 2015. Daga bisani aka haɗe ta da wata takwararta mai suna Golden Boys domin ƙara mata ƙarfi. Bayan nan suka ba wa mai horaswa Jibril Jibo jan ragamar wannan ƙungiya, inda ya riƙe ƙungiyar har tsawon shekara ɗaya babu wani ci gaba da ya kawo mata. Daga nan masu ƙungiyar suka kore shi. Daga bisani aka ba da riƙon ƙwarya na kimanin wata 3. Daga nan aka ɗauko babban mai horaswa Coach Abdulhakim Deko, wanda ya riƙe ƙungiyar har na tsawon shekara 3, wanda ya kawo ƙungiyar ci gaba. Ci gaban da Coach Abdulhakim Deko ya kawo wannan ƙungiya sun haɗa da a ƙarƙashinsa ya kawo mata kofuka guda bakwai. Sannan kuma ya kawo mata manya-manyan 'yan wasa daga ƙungiyoyi daban-daban. A shekara ta 2020 ya yi murabus da wannan ƙungiya, daga nan aka ba mai horaswa Jamilu Nado, wanda har yanzu yake jagorantar ta, amma har kawo yanzu babu wani ci gaba da ya kawo wannan ƙungiya. Kaɗan daga cikin tarihin wannan ƙungiya ta Flying Eagles da ke garin Zaria na jihar Kaduna.